Ɗaliba ta ce, kuma a tare da taimaka mana take da sauran makarantu, mu ne muka sata. Kuma ni ne nake wa'azi a Tasihul Iman, nake muhadara. To 'yan makarantarsu sun taho, 'yan makarantarsu sun taho, ita kuma bata san wurin ba. Ta zo ta samu wasu mata tana tambaya ina ne ake wa'azin nan na makarantar Malama Mardiya. Kawai matan nan suka sa ihu, suka ce barauniyar yara. Idan barauniyar yara ne, ina yaran da ta sata? Da wasu yaran a gani.
Amma kai, ta yaya aka ka samu labari aka zo ka samu matan?
Ai goya aka yi mu, aka ce maza maza in zo wani sun gashi na an zo da ita. Na zo ba da shaidan cewa wannan malamin ba makarantar mu na Irshadul Umma da take kasan Maraba, mu tana daga cikin malaman da suke karanta a wurin. To da suka zo lokacin jifa yawa, yan sanda sun yi ƙoƙari bakin gwargwadon iyakan yawon su, abin ya rinjaye su, an fi ƙarfin su. Nan take suka jawo ta, suka kashe ta, suka ɗauki mashin ɗina da na zo da shi.
A dalilin ka cece ta?
Eh, garin mu cece ta. Aka suka ɗauki mashin ɗina suka ɗora akai suka banka wuta.
Yanzu dai an ce ta an ƙona.
Ta rasu.
Gari ya waye, ba gidanta na kwana ba, dama ɗin wani gida na ajiye ta ina haya. Sai aka kira ni aiki tun da daddare, aka kira ni zan je duba mota a Malali. Da na zo gidan sai muka gaisa, na ce mata to ni zan je aiki, ina sauri. Sai ta ce mun to shikenan, ba damuwa, Allah ya tsare. Sai na cire ₦10 10 sai na ba yara na, na ce musu sai su. Na fita zan tafi, sai na dawo da lafiyar nan ne a jikina. Sai na ce ya aka yi? Na ce singlet ɗina. Sai ta ɗauko min, sai na sa. Na fita sai ta yi kayan, ta ce in kira ni. Na dawo cikin gida, ita ce mun za ta je makarantar Malama Mardiya, ta gayyace su wa'azi, malamin su ta kira ta. Sai ce mata to shikenan, babu damuwa, to yaran nan fa? Sai ta ce mun babu damuwa, za ta dawo ta samu ta musu abin da za su yi. To kuma dama tana koyarwa a islamiyyar da take ƙarfe 2 na rana.
Wato malama ce?
Malama ce na makaranta. Ɗaliban su Malam Umar. Ɗaliban su. Na tafi, na hau mota na tafi. Ina can ina cikin yin aiki, sai wani ya kira ni da wata baƙuwar namba. Da na ɗaga sai muka gaisa da shi, sai ya ce mun kana da mata Ummul Khairi? Sai na ce eh. Sai ya ce mun ta ce NDC kake aiki? Ya ce eh. Kana NDC ne? Na ce ina Malali. Sai ya ce mun to an samu matsala ba, kana ina ne? Na ce ina cikin gari. Sai ya ce to matanka ta zo da sunan tana neman wani makaranta, za ta je wa'azi, amma mutane sun kama ta, suna zargin ta ta saci yara. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce makarantar Malama Mardiya kenan. Abinda na fara gaya mai, sai ya ce mun lalle haka ta gaya mishi. Sai ya ce mun to makarantar ba unguwar yake ba, amma ta tsaya tambaya, shine aka zo aka same ta haka. Sai ya ce mun wannan abun fa ba ƙaramin magana ba ne, ina da wakili. Ina ɗaga waya sai na kira abokina mai gidan Suleiman, shi ma mai unguwa ne. Sai na ce mai kaji halin da iyali na take ciki. Sai ya hau mashin sai ya tafi. Yana tafiya sai na kira shi, sai ya ce yanzu ne ya zo wurin, bari ga shi ga mai unguwa. Sai na sake kiran shi, sai ya ce mun kai, babu komai, Allah ya da ai makaranta za ta je wa'azi. Sai na ce mai eh, ni na duba waya na yanzu na yi missing lambobi, ba ni da lambar malamin su yanzu, amma bari in kira a je a samu malamin a mata bayani. Sai ya ce mun to shikenan, babu damuwa, yanzu mutane sun yi yawa a wurin nan, bari ya yi ƙoƙari ya kira DPO a ɗauke ta a zo police station da ita. Mun yi waya haka da shi, sai na kira wata yayana wanda tana nan ƙasa tana zaune, sai na ce mata ga halin da nake ciki, iyali na gashi gashi, saboda mun zauna gida ɗaya da ita. Shine sai ta ce mun to bari yanzu ta yi ƙoƙari, ai malamin ma za a iya samun ta a gida. Sai na ce ai tana wurin wa'azi. Ta ce bari ta kira ta a waya. Sai na sake kiranta in ji ya ake ciki, sai ta ce mun ai ta kira malama, malama ta ce mata to bari ta kira Malam Umar, suna tare da shi ma, shi yake wa'azi a wurin, zai je wurin. Suna station ne ko suna wurin? Nace suna tsallake. Daga haka ina cikin aiki ba da mota ba, ke wa aiki, sai ya ce mun wannan ba ƙaramin abu ba ne. Sai ya ce mun ka hau abun hawa ka tafi. Sai na hau mashin daga Malali na zo Kawo. Ana ta kira na waya, ana ta kira na, aka ce an zo police station, wannan abu ba mai yiwuwa ba ne. Sai na tare mai mashin, na ce nawa zai kawo ni Maraba? Sai ya ce 2,000. Na ce mu je. Kafin haka na kira wani yayana wanda shine sanadiyar zuwa na nan garin.
Malam, a taƙaice dai sun kashe ta. Allah ya gafarta mata.
Ina sauka mashin aka ce an kashe
Allah ya gafarta mata. Allah ya gafarta mata.
To kalama kalla, kusan a iya cewa wannan lamari a gaban ka ya faru na wannan lamari, kuma duk da ita ma kusan a iya cewa ɗalibar ka ce.
Ai ba kusan ba, ɗaliba ta ce. Eh, ɗaliba ta ce, kuma A tare da taimaka mana take da sauran makarantu, mu ne muka sata. Kuma ni ne nake wa'azi a Tasihul Iman, nake muhadara. To ƴan makarantar su sun taho, ƴan makarantar su sun taho. Ita kuma bata san wurin ba, ta zo ta samu wasu mata tana tambaya ina ne ake wa'azin nan na makarantar Malama Mardiya. Kawai matan nan suka sa ihu suka ce ɓarauniyar yara. Idan ɓarauniyar yara ne, ina yaran da ta sata? Da wasu yaran a gani?
Amma kai ta yaya aka ka samu labari aka zo ka samu matan?
Ai goya aka yi aka ce maza maza in zo wani sun gashi na an zo da ita. Na zo ba da shaidan cewa wannan malamin fa makarantar mu na Irshadul Umma da take kasan Malaba, mu tana daga cikin malaman da suke karantawa wurin. To da suka zo lokacin jifa yawa, yan sanda sun yi ƙoƙari bakin gwargwadon iyakan yawansu, abin ya rinjaye su, an fi ƙarfin su. Nan take suka jawo ta, suka kashe ta, suka ɗauki mashin ɗina da na zo da shi.
A dalilin ka cece ta?
Eh, garin mu cece ta. Aka suka ɗauki mashin ɗina suka ɗora akai suka banka wuta.
Yanzu dai an ce ta an ƙona.
Ta rasu.
Ya sunan mijin na da kuka ce?
Aliyu.
Dan wannan gari ne?
Dan Malaba ne. Da ka je masallacin Hijira kana gangarawa ga dan haka wannan mata ɗalibar mu ce. In ɓarauniyar yara ne, to na yaran ta satan?
Babu.
An ta rubuta cewa an ganta da yara biyu, yaran wa? Ina yaran suke?
Da gaske ne ana cewa akwai 'ya'yan can lokacin da wannan lamari ya faru?
Kwarai kuwa, 'ya'yan da ƙanana sun zo lokacin zan ce da wuta.
La ilaha.
Saboda tsabar rashin bincike.
Ina cewa ba ɓarauniya ba ce, maƙociyata ne, don Allah ku saurare ni. Wasu daga ciki su ce min munafuka, tare muke.
Sai aka kira ni aka ce ga ta nan fa ɗaliban nan nawa, wata mata ta yi ihu ta ce ga ta nan ɓarauniyar yara ce, ga ta nan ana dukanta.
Ya sunanki?
Sunana Hauwa'u Abubakar.
To ya kuke da ita?
Babbar aminiya ta ce. Ta je yau da safe ta same ni ta ce min malamanmu ta kira ta a waya domin su je muhadara. Ko da mutum uku ne a cikin makarantar mu a samu su tafi. Daga nan ta zo gida ta yi wanki, ta yi ma 'ya'yanta ɗan wake ta rufe domin in ta dawo ta ba su. Ta je ta mun sallama. Ina zaune a gida, maƙociyata ta zo ta ce min kin ji masifan da ta same mu? Na ce wanne irin masifa? Sai ta ce min maman Amir an kama ta a matsayin wai ɓarauniyan yara. Sai na ce to ya kamata mu tafi, ni ba zan iya zauna ba. Sai ta ce min a'a, baki da lafiya, ba sai mun je ba sabida maza sun tafi. Na ce mu za mu ba da shaidanta a matsayin ba ɓarauniyan yara ba ne. Shi ne muka tafi. Mun tun daga kan hanya nake cewa ita ba ɓarauniyan yara ba ne. Na gamu da ban ma ga mijinta ba sai da na je. Ina cewa ba ɓarauniya ba ce, maƙociyata ne, don Allah ku saurare ni. Wasu daga ciki su ce min munafuka, tare muke, wasu kuma daga ciki su ce a saurare ni. A lokacin da ake jifan nan da harbin nan ina wajen. A kan idona aka miƙo ta, aka fito da ita, amma gaskiya ban san waye ba, amma zahiri 'yan sanda ne suka miƙa ta. Suna miƙa ta ina gudu ina kiran sunanta, wani ya tare ni ya ce min ba zan ƙarasa ba. In na ƙarasa za a haɗa da mu. Na ce na amince.
To yanzu ke me za ki iya bayyana game da ɗabi'anta da kika sani?
Tana da ɗabi'a na ƙwarai gaskiya, sabida ba ta da abokin fitina.
Irin waɗansu laifuka irin waɗannan, ko a ce ɗan yin wata sata ko wani abu?
Ba ta yi, ba ta yi, kuma ko 'ya'yanta suka ɗauki biyar ta wani sai ta ɗau hukunci a kansu.
Fatima Abubakar, maman Nana. Yawwa, wannan baiwa Allah Ummul Khairi ɗaliba ta ce a makaranta ta yi sauka, kuma sannan tana makarantar da ta riƙe wani ɓangare tana karantarwa. An gaya mana muhadara jiya, tashin hadari ban samu na gaya musu ba. Shine yau da asuba sai na kira ta nace to ta gaya ma wata ɗaliba su zama ko da su biyu ne sai mu haɗu a can makarantar Malama Mardiya. Sai na kashe waya, sai na ƙara kiran wata na unguwarmu, ita ma na gaya mata. Sai suka haɗu suka ce to za su jira juna a wani wuri. Nace ba zan tsaya jiran ku ba, amma mu haɗu can. To ita da ta tsallaka sai bata gane makarantar ba, ita wannan baiwa Allah mai rasuwan. Da bata gane makarantar ba sai ta yi tambaya. Da ta tashi tambaya sai bata faɗi makarantar da za a yi muhadaran ba, sai ta faɗi ɗaya daga cikin abokanin karatun namu. Ita ta ma daɗe da rasuwa, ta ce makarantar Malama Salaha take nema. Aka ce me zaki a makarantar Malama Salaha? Ta ce muhadara ake. Sai wata ta ce ai ni ɗaliban makarantar ne, yau ba wani muhadara da ake a makarantar Malama Salaha. Shikenan sai ta ce to wani makaranta ne? Sai ta kira abokanin karatun nata, sai ta ce ita fa ta ruɗe, bata fa gane guri ba. Sai suka ce to kawai ki juya gida. Sai ta zo ta gaya mini ce tunda baki gane guri ba ki koma gida, Allah baki ladan taku. Wallahi ba ai minti 5 ba sai aka kira ni aka ce ga ta nan fa ɗaliban nan nawa, wata mata ta yi ihu ta ce ga ta nan ɓarauniyan yara ce, ga ta nan ana dukanta.
Amma an yi da ita gidan mai unguwa, muka tashi duk ayarin mu ga mu nan duka, ga mu nan, muka tashi muka je. Har mun kusa da gidan mai unguwa aka ce an fito da ita, sun ce mai unguwa bai miƙo ta ba, eh, za su ƙona mishi gida. Sai ya miƙa wa hukuma, sai aka kai ta ofishin 'yan sanda. To abu can abun ya faru, mu ba mu samu shiga ba gaskiya ba.